Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Shiku Ahmad a nasa ɓangaren yana gama cin abincinsa, system ɗinsa ya ɗauko ya shiga aiki a kanta, sai bayan ya gama sannan ya je ya alwala, ya sallar isha'i, ya haɗa da shafa'i da wuturi. Daidai ya yi shirin barci ya koma ya kwanta, ransa fes, babu abin da ke damunsa. Washe gari da ya tashi bai fito ba sai gurin ƙarfe 12. Ita kuma Samiha ko da ta tashi ta ji daɗin jikinta sosai. Kafar ta daina mata zugi da raɗaɗin da ta kwana tana mata. Tun abin da Ahmad ya gaya mata yasa ta fita ta je kicin ta duba ta ga komai akwai, har da su kwai da su dankali da komai. Ta ɗebi dankali ta fara ferewa. Duk da dai bata saba girki a gidan Abba ba, bata saba wani aikin wahala ba, amma Hajiya Mai da Hajiya Hansa'u gaskiya ba su bar su haka ba a gida, sai da suka koya musu girki. Kawai sangarta ne yasa ta zo gidan Alhaji bata nuna ta iya ba. Ta samu arziki shi yasa take ɗaukan 'yan aiki. Nan ta fere dankalin ta soya, sannan ta soya kwai, ruwan zafi ta tafasa ta juye a plus. Shi ma dankalin yana da yawa, sai ta ɗiba daidai wanda za ta ci, ta zuba sauran a kula. Da kamar ba za ta ajiye wa Ahmad ba, sai wata zuciyar ta ce karama wanda ya yi maka sharri da alkhairi, don haka ki ajiye masa, idan bai ci ba ke dai babu ruwanki, kin fita haƙƙinsa. Sai ta ajiye masa nasa a nan kicin ɗin a cikin kula. Ita kuma ta fito falo ta zauna tana ci. Bayan ta ji ta sha ruwan shayin ne sannan ta tashi ta koma cikin ɗakin ta yi wanka, ta shirya cikin wani rantsatsen leshin ta mai kyau ruwan zuma, ɗinkin riga da zani wanda ya zauna ɗama jikinta yayi ɗas-ɗas. Ta yi kyau sosai, ta zuba awarwar da sarƙa da ɗan kunne, ta shafa hoda kaɗan, ta ɗan murza man leɓe. Ba wani makeup ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Fuskarta ta fito ta yi fayau da ita, sai walwali take yi, ta fito a asalin amaryarta. Sai da ta gama shiryawa tsaf, kana ta bi jikinta ko ina ta feshe da turaruka masu tsananin daɗi da sanyaya zuciya. Sannan ta ɗauki wayarta ta zauna a bakin gado ta shiga neman lambar Hajiya Mero. Shi kuma Ahmad bayan ya tashi ya yi wanka ya shirya ya fito, bai damu da ya leƙa kicin ɗin ba, ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Yana fita bai zarce ko ina ba sai kasuwar Kwari gurin baban Iman, saboda ya gaji da zaman gida, tunda dai Abba ya riga da ya bashi hutun sati ɗaya, shi kuma ba sabawa ya da zaman gida ba. To idan ya zauna ɗin ma to me zai yi? Haka ya karasa kasuwar Kwari suka sha hirarsu. A nan yayi sallar azahar, yayi sallar la'asar, har baban Iman yana masa tsiya, mai amarya shine zai zo nan ya shantake, to yaushe za a kai shi ya ci girkin amarya? Ahmad ya ce duk ran da ya shirya. Sai da ya sallar la'asar sannan ya baro gurin su ya tafi gidan Abba. Daman kullum sai ya je ya gaishe shi. Bayan ya karasa gidan ne ya same su shi da Hajiya Raba a falo. Nan ya durkusa ya gaishe su cike da ladabi, suka amsa masa cike da fara'a da jin daɗi. Kafin Abba ya ɗora da faɗin, daga yau kar ka ƙara zuwa, ka zauna a gidanka ka nutsu ka huta. Hutu nake so ka yi sosai, ban ce ka dinga zirga-zirga ba. Yana sun koyar da kai cike da kunya ya ce to Abba. A ranar ma dai sai da ya sake ganin Abida, amma bata yi masa magana ba, ta juya ta shige ɗaki. Shi ma sai ya kalle ta kawai ya fita, saboda dama Abba ya riga da ya gaya masa cewa kada ya sake ko a waya ne ya ƙara kula ta. Shi yasa tun daren da ta kira shi ma bai ɗauka ba, shi kuma bai sake kiranta ba, ita ma bata ƙara kiransa ba. Samiha bayan fitar Ahmad ta fito ta shiga kicin, nan ta ga dankali da kwan da ta soya bai taɓa ba, bata damu ba, ta ja abin da ta ci da rana ta ƙoshi. Sai da yamma ne ta dafa jalof ɗin shinkafa da kifi da yake dama ya sissiyo komai har da su kifin. Bayan ta dafa ta ci, shi ma ta zuba ta ajiye masa, saboda tana so ta fita haƙƙinsa, saboda ita dukkan abin da zai haɗa ta da Ahmad yanzu kwata-kwata ba ta so, saboda ta lura cewa ba shi da imani ko kaɗan, ba son ta yake yi ba. Sai da ta gama dukkan abin da take yi kafin ya shigo, ta tattara ta koma ɗaki abinta. Shi ko dama bai shigo gidan ba sai da ya tsaya a gidan Kawu Maude ya yi salar magariba ya isha, kuma a can ya zauna ya ci abinci, sannan ya fito ya taho gidan. Yana zuwa bai tsaya sauraron komai ba ya shige ɗakinsa. Bayan ya yi wanka ya fito falo riƙe da sistem ɗinsa ya zauna, nan ya gabatar da wani ɗan aiki akan sistem ɗin nasa sai zuwa gurin 12, sannan ya shiga ɗaki ya kwanta. Bayan sati ɗaya zaman doya da manjan da ke tsakanin Samiha da Ahmad ya ci gaba da gudana. Kowa baya shiga harkar kowa. Samiha ta riga ta ƙudurta wa ranta dukan abin da zai haɗa ta da Ahmad ba za ta ƙara bari ya shiga tsakaninsu ba. Rabon da ya ganta ya sa ta ido tun ranar da kafarta ta yi wannan targaɗen ya gyara mata, bai ƙara sa ta ido ba, kuma shi ma bai damu ba. Daga lokacin in dai ta yi abinci za ta ajiye masa, amma bai taɓa bi ta kan abincin ba, ita kuma ba ta taɓa damuwa ba, ita dai ta san tana fita haƙƙinsa. Sai da suka cika sati ɗaya sannan ya samu wayar Abba akan cewa ya kamata ya ɗauke ta ya kai ta gidan Kawu Maude ta gaishe su. Ya ce to shikenan, insha Allahu zai ɗauke ta ya kai ta. Kasancewar dama lokacin da Abba ya kira shi ya gaya masa yana ɗakinsa ne, dan bai cika fita ba. Ya fito daga ɗakinsa ya iske falo babu kowa, kuma shi bai taɓa takawa ya shiga ɗakinta ba tun bayan auren. Haka ya daure ya taka ya nufi ɗakin, ya je ƙofar ɗakin sai ya tsaya ya Ya ƙwanƙwasa saboda umarnin Abba ne, baya so ya tsallake. Ita kuma lokacin tana cikin ɗakin tana gyaggyara kayanta, sai ta ji ƙwanƙwasa ƙofa. Daga can ta ce, "Waye?" Ba tare da yayi magana ba ya buɗe ƙofar kawai ya shigo. Yana shigowa ta gan shi, gabanta ne ya faɗi. Sai ta yi saurin miƙewa tana gyara zaman dogon rigar da ke jikinta. Ba ta da ɗan kwali, tana rumu hijabin sallar ta zura. Yayi dariyar gefen baki ya kalle ta cikin ido ya ce, "Ki shirya, an jima za mu je gidan kawu Maude da ke." Daga haka bai ƙara ce mata komai ba, ya juya ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Shi kuma yana fita bayan yayi wanka, sai ya ji kwata-kwata yau baya jin fita ko nan da can. Duk kasala ta kama shi, gashi dama yana jin yunwa. Sai ya tashi ya shiga kicin zai dafa ruwan Lipton. A nan ne ya ga breakfast ɗin da Samiha ta yi. Ya buɗe flask ya ga ta cika shi da ruwan zafin da ya ji citta da kayan na'ana'a. Sai tashin kamshi yake yi, sai kuma kula da ta soya doya ta yi sauce ɗin hanta mai ban sha'awa. Da kamar ba zai taɓa ba, sai kuma ya ji kamshin sauce ɗin ya cika hancinsa. Lokaci ɗaya ya ji yawunsa ya tsinke. Sai ya yi saurin ɗaukar plate ya ɗebi doyar ya zuba sauce a gefe. Ya ɗebi ruwan tea ɗin a kofi ya tafi dining table ya je ya haɗa shayi. Sai da ya cinye doyar nan tas, sannan ya haɗa da ruwan shayin nan. Nan ya ji cikinsa ya yi masa damdam, ya tattara komai ya koma ɗaki ya je ya yi wanka. Bayan ya yi wanka ne lokacin ana gab da kiran salar azahar, sakamakon sabuwar unguwa ne bai wani saba da mutane ba. Masallacin su ma yana ɗan nesa da gidan ne, shi yasa ya yi salarsa a gida. Da ya idar ya koma ya kwanta, barci ya kwashe shi. Bayan barci ya kwashe shi bai farka ba sai gurin ƙarfe 3. Nan ya tashi ya sake yin wanka ya shirya cikin wani blue ɗin yadi mai kyau da tsada, ya saka baƙin takalmi, ya ɗaura baƙin agogo mai tsada a hannunsa. Bai saka hula ba, ya fese jikinsa da turare ya fito falo. Nan ya iske har lokacin Samiha bata fito ba, kuma so yake bayan la'asar su tafi saboda baya so dare yayi musu a hanya. Nan ya tsaya a falon yana jiranta. A ɓangaren Samiha kuwa, tun da ya ce mata an jima, ita ta zata sai da daddare ne tana cikin ɗakinta. Da ya ga shiru bai ganta ba, ya duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 3:20 ta yi, sai kawai ya ja tsaki ya je bakin ƙofar ta yana kwankwasawa. Sai ta fito ya watsa mata harara yana faɗin, "Wani irin iskanci ne wannan? Zaki bar ni a zaune tun ɗazu ina jiranki. Ɗanki ne ni ko kuwa ɗan aikenki ne ni?" Cikin sanyi ta ce, "Ai na zata ka ce sai an jima ne, na ɗauka sai zuwa dare." Ya ce, "Okay, to shikenan, ki zauna ɗin sai zuwa dare, idan kika tashi sai ki hau a daidaita ki tafi." Ta ce, "Ka yi haƙuri, bar na shiga na shirya." Bai ce komai ba, ya ja tsaki kawai ya juya ya koma falo. Tana komawa ɗakin, dama ta riga da ta yi wanka ta shirya, kawai sai ta ɗauko gyalanta ta saka takalmi, ta ɗauko jakarta da wayarta ta fito. Nan ta same shi a falo, yana ganin ta yi gaba ta bi shi a baya suka fita daga falon. Suna zuwa suka shiga mota. Bayan sun gaisa da Gali mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Daga nan ba su zarce ko ina ba sai gidan kawu Maude. Suna zuwa kaka da Anti Ja'atu suka karɓe ta hannu bibbiyu. Kawu Maude baya nan yana kasuwa, sai shi Ahmad ɗin ya bar ta a nan ya tafi kasuwa gurin kawu Maude. A can suka yi sallar magariba sannan suka dawo tare. Ko da suka dawo ya iske Anti Ja'atu da ita da Samiha suna kicin suna girki. Kaka ita kuma tana falo saboda ta ɗan saki jikinta da Anti Ja'atun babu laifi. Sai da suka gama girkin suka shirya komai suka ci suka ƙoshi kafin nan suka shiga hira gaba ɗayansu. A nan kawu Maude ya tara Samiha da shi Ahmad ɗin ya dinga yi musu nasiha. Ba su baro gidan ba sai ƙarfe 10 na dare. Sosai Samiha ta saki jiki ta samu farin ciki a gidan. Suna dawowa gida daga nan kowanne ya wuce ɗakinsa, babu wanda ya yi wa kowa magana. Haka dai zaman nasu ya ci gaba da wakana da daɗi babu daɗi, kowa baya shiga harkar kowa. Dan Ahmad sai ya yi kwanaki 3 bai saka Samiha a ido ba, ita ma sai ta yi kwanaki 3 bata saka shi a nata idon ba. Amma duk da haka idan ta yi girki tana ajiye masa kuma yana ci. Yanzu ya daina wahala. Dama shi Ahmad mutum ne da baya son yana fita waje cin abinci. So kafin ya fita da safe ta yi breakfast ta ajiye a kicin ta shiga ɗakinta. Shi kuma sai ya zo ya ɗauka. Daddare ma idan ya dawo zai iske ta gama dinner ta ci nata ta bar masa nasa a kicin ɗin. Anan zai ɗauka ya ci. Duk da hutun da Abba ya bashi na sati ɗaya, sai da ya yi kwanaki 10 sannan ya fara zuwa ofis. Fara zuwa ofis ɗinsa ya sa damuwarsa ta ragu. Idan ya fita tun safe baya dawowa sai dare. Kasancewar ayyuka sun ƙara yawa saboda kamfanin da Abba ya sa haɗin gwiwa na kayan yara an zo da kayayyakin har an saka su a kasuwa. Kuma babu laifi sun fara karɓuwa sosai. Bayan wata ɗaya da yin bikin Ahmad da Samiha, abubuwa da dama sun wakana, kuma har a lokacin suna nan a yadda suke. Domin dai ta ɓangaren Ahmad babu wani ci gaba, ta ɓangaren Samiha ma haka, suna nan dai jiya yau kamar ba wasu ma'aurata ba. Har ya kai ta gidan Abba ma sau biyu ta je ta gaishe da sa Abba da Umma. Lokacin Umma tana ta fama da rashin lafiya ne. Anti Najuwa da Anti Nabila da Anti Nazifa sun zo gidan nasa, sun zo gurin Samiha har suka wuni, sai yamma suka tafi. Haka ta dinga nan nan da su tana ririta su har suka fahimci cewa a lokacin da ta auri abban su su ne ba su zauna da ita ba balle su fahimce ta, amma tana da kyakkyawan halayya. Da suka zo Ahmad a gaban su bai nuna akwai wani abu ba, ita ma bata nuna.
Ba. Don haka ba su fahimci ko akwai wata matsala a tsakaninsu ba. A ɓangaren Abida kuwa, tana can tana kwana da ƙunci da baƙin ciki, domin ranar da Ahmad ya kawo Samiha da ƙyar ta ga wayewar gari, domin kallo ɗaya ta yi musu ta ga yadda Samiha ta canja, ta yi kyau, har wani fresh ta ƙara. Shi kansa Ahmad ɗin ta gan shi ya yi ƙiba ba kamar baya ba. Kenan suna can suna shan amarcin su, ita an barta a haka. Ranar kwana ta yi tana murƙusu sun naƙudar da tashin hankali ya taso mata da ita ba tare ta iya gaya wa Umma ba. 'Yan uwanta kuma babu wanda ya shiga batunta. Ita kuma Anta Adama tana gama wankanta ta tattara ta koma gidan mijinta. Ta ce tunda ita ta zaɓa zaman gidan sai ta yi ta zama ai. Abba kuwa bai ƙara yin magana akan Abida ba, ya ce kowa ya rabu da ita tunda abin da ta zaɓar wa kanta kenan, sai ta ci gaba da zaman gidan. Kwana 2 ta yi a haka tana naƙuda, amma bata iya gaya wa Umma ba saboda jin haushin kowa take yi. Gani take yi yanzu sun fifita Samiha a kanta. Ga kishin mijinta da takaici, ga baƙin ciki, ga kuma naƙuda. Komai ya taru ya yi mata yawa. A haka ta fara zubar da ruwan naƙuda, amma ta kasa kiran Umma ta gaya mata halin da ake ciki. Kun san an ce ɗa da mahaifi, kusan kwanaki 2 kenan bata shiga ta duba Abida ba, kuma bata ga wulgawarta ba. Hakan yasa ta shiga ɗakin nata ta duba. Ko da ta shiga ta same ta a kwance tana murƙususu. Da sauri ta kama ta tana faɗin, yanzu Abida ashe baki da lafiya shine ba za ki iya yin magana ba saboda baki da hankali. Tana tsiyayar da hawaye ta ce, Umma, me zan iya ce muku alhali kun fifita Samiha a kaina, kun nuna kun fi santa da ni. Umma, ko da nace ba zan koma gidan Ahmad ba, ba sai ku tirsasa min ku ce dole sai na koma ba. Ita kanta Umma sai ta kalli Abida, dariya kawai ta kama ta. A ranta ta ce, wa ya gaya miki Barna gabas take? Ai dama mahaifinki ya faɗa, da kanki zaki nemi gidan mijinki. Bata yi mata magana ba, ta fita ta je ta gaya wa Abba cewa Abida tana naƙuda. Ya fito da sauri ya ce a nemi direba maza maza su tafi asibiti. Da sauri ta kamo Abida, direba ya ɗauke su zuwa asibiti. Asibitin Malam Aminu Kano suka nufa inda take awo. Suna zuwa aka shiga da ita labor room. Bayan an shiga da ita ne Umma ta kira Anti Najwa da Anti Nabila ta gaya musu cewar kanwar su ga ta nan asibiti za ta haihu. Babu jimawa dukkaninsu sai ga su sun bazamo asibitin. To har dai zuwa lokacin babu wanda ya fito daga labor room din yayi magana game da ita Abidan. A ɓangaren Abba kuwa shine ya kira Ahmad lokacin yana office ya gaya masa cewa gashi na an kai Abida asibiti za ta haihu. Daga office din ya taho gida a gurguje, da yake ya da yi wa Abida siyayyar kayan haihuwa. Dama matsalar da ya shiga tsakanin su ne yasa bai samu damar nuna mata ba. Sai ya kwaso kayan haihuwar akwati guda. Sai ya kwaso kayan haihuwar akwati guda da ya sissiya, tunda dama Abba ya gaya masa asibitin da suka tafi. Har zai fita sai ya ga ya kamata dai ya gaya wa Samiha halin da ake ciki. Nan ya je ya kwankwasa ɗakin ta, ta fito ya ce mata zai tafi asibiti ne, Abida na can za ta haihu. Ta ce bar ta saka mayafi ta biyo shi su tafi tare. Lokacin gaskiya yana cikin ruɗu, bai ɗauki kuɗi a hannunsa ba, kwata-kwata kayan haihuwar ya ɗauka ya fito da su. Ita kuma Samiha sai ta ɗauko jakarta ta saka kuɗi a ciki da wayarta, ta zo ta taimaka masa, ta ce bar ta ɗauki akwatin. Ta ɗauka ta tsaya yana kallon ta, ganin yadda duk ta yi wani iri, take ta rawar jiki hankalinta a tashe, wai saboda an ce Abida tana naƙuda za ta haihu. A haka suka fice suka shiga mota ya ja suka nufi asibiti. Ko da ya je asibiti sun iske su Ummu duk suna tsatsaya a ƙofar labor room din suna zarya, suna karasawa ko gaisawa ba su yi ba. Ahmad ya tambaye su yaya, suka ce to har yanzu dai babu wani labari dan ba su fito ba. Sai Ahmad din ya ce to bari ya je ya nemi likitan. Suna nan sai ga nurse ta fito ta ce a zo da kayan haihuwa. Samiha ita ta karɓi mukullin motar Ahmad ta ruga da gudu ta je motar ta ɗauko akwatin kayan. Ta zo ta miƙa wa nurse ɗin, ita kuma ta shiga ciki. Bayan ta shiga da shi ciki ne su kuma suka zauna a gurin. Hankalin Ahmad dai a tashe yake, ya kasa zama, sai faman zarya yake yi yana kaiwa da komowa. Ita kuma Umma da Anti Nabila su ma suna ta addu'a. Kowa yana faɗin Allah ya sauke ta lafiya. Samiha ta tashi ta matsa kusa da Ahmad ta dafa shi, ya waigo da fuskarsa cike da matsananciyar damuwa. A sanye ta ce, Ahmad, ba damuwa ba ne abin da ya kamata ka yi. Ya kamata ka taya ta da addu'a. Insha Allah za ta haihu bi iznillah. Cikin lokaci guda Ahmad ya samu kansa da damƙe hannun Samiha, ya ce na gode da shawarar ki Samiha. Ta ce babu komai. Ta janye hannunta a nasa ta koma ta zauna. Shi kuma ya koma gefe can. Sai ga nurse ta fito da murmushi ta kalle su tana faɗin congratulations, Allah ya sauƙi Abida lafiya, ta haifi ya mace. A guji Ahmad ya ruga bakinsa har kunne, fuskarsa cike da farin ciki. Nurse ɗin ta ce yanzu ana gyara yarinyar ne. Ahmad ya ce to Abida fa? Ta ce ita ma tana lafiya, yanzu ana gyara bebin ne da ita, idan aka gama za a kai ta ɗakin hutu. Ita kuma jinjirar za a kawo ta kuganta. Tana gama faɗin haka ta juya ta koma. Shi kuma Ahmad bakinsa ya kasa rufuwa sai hamdala yake yi yana gode wa Allah. Samiha ita ma tana ta murna da hamdala tana faɗin alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya sa Abida ta haihu lafiya. Allah ya raya abin da aka samu. Babu jimawa sai ga nurse ɗin ta fito da yarinyar tana miƙa wa Umma.
Ita kuma Umma sai ta miƙa wa Ahmad, nan ya karɓe ta a farin ciki ya cika masa zuciya, ya kura wa yarinyar ido, ta keji wani irin so da ƙaunarta na zagaye jini da jijiyarsa saboda babu inda ta bar shi. Yayi ta kallon yarinyar yana ƙara gode wa Allah. Ita kuma Anti Nabila da Anti Najuwa suna gefe suna leƙenta a hannun babanta. Samiha ita ma tana gefe bata ƙara so ba, kawai sai ya samu kansa da miƙa wa Samiha yarinyar. Ta karɓe ta da sauri, ta riƙe ta hannu bibbiyu, ta kalle ta, sai ta yi mata kiss a goshi, ta ɗago tana faɗin Allah ya raya, ina taya kamar na. Bai yi magana ba, ya kalle ta kawai yayi murmushi. Ita ma sai ta maida masa da martanin murmushin. Anti Nabila da Anti Najuwa suka kalli juna, babu dai bakin magana. Zuwa can sai Samiha ta miƙa wa Anti Najuwa yarinyar. Anti Najuwa bayan ta ɗauke ta ta miƙa wa Anti Nabila. Shi kuma Ahmad lokacin wayarsa da ke aljihu ta ɗauki ƙara, yana dubawa sai ya ga kawu Maude ne. Ashe Abba ya kira shi ya gaya masa. Da ya ɗauka sai yake faɗa masa ai Abidan ma ta riga da ta sauka. Nan take ya gaya wa kaka da Anti Naja'atu. Sai bayan ya yanke wayar ne ya kira Abba yake gaya masa cewa Abida ta sauka. Sai Abba ya ce gashi nan ma yanzu nan zai zo, yana kusa da asibitin dama. To dama su Sister Suwaiba ne suka karɓi haihuwar. Ko da Abba ya ƙara soma an gurgura Abida an kai ta zuwa ɗakin hutu. Duk suna ciki har da Samiha da Sa'amad da Umma, haka suka ɗunguma suka shiga cikin ɗakin suna ta yi mata sannu, amma ita gaba ɗaya idanuwanta na kan Samiha, ita kuma tana gefe bata ma ƙaraso ba. Sai da Ahmad ya ƙarasa kusa da ita ne ta ɗan janye idanunta daga kanta, ya kalle ta ya ce sweetheart, na gode sosai, na gode da kyautar ki gare ni, na gode da ƙoƙarin da kika yi gurin maida ni uba. A yau farin ciki na ba zai gushe ba, ya ƙarasa faɗa yana kamo hannuwanta yi mata kiss. Su Umma kuma suna can gurin bidirin kallon yarinyar. Abida ta kau da kai bata yi magana ba. Samiha ta karaso ta ce sanna Abida, Allah ya raya abin da aka samu, ke kuma Allah ya baki lafiyar shayarwa. A taƙaice ta kalle ta ta amsa da amin. Samiha bata damu ba ta koma gefe abinta, shi kuma Ahmad nan ya zauna yana lallashin Abida da kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya, amma sai dai kawai ta kalle shi bata ce masa komai ba. Da ya gaji da yi mata maganar ne ya ce wai me kike so, me kike so a kawo miki? Nan ma ta yi masa banza bata yi magana ba. Daga nan sai ya tashi ya fita. Yana fita sai Samiha ta bi shi tana kiran sunansa. Ya tsaya ta matsa kusa da shi tace ina zaka je? Bai kalle ta ba ya ce zan koma gida ne. Tace zan bi ka. Ta gefen ido ya dan kalle ta ya ce me zaki? Tace kawai ni dai zan bi ka. Yace to shikenan. Ta bi shi suka koma gida. Bayan sun koma ne ya shiga ɗakin Abida ya harhaɗo mata kayanta. Tunda ya ga su Umma a can kuma ba a tafi mata da kayan da za ta canja ba. Bayan ya gama haɗa mata kayan ne ya fito falo zai fita, Samiha ta tare shi da cewa dan Allah idan na gama abin da nake yi zan kira ka sai ka zo ka ɗauke ni. Yace to shikenan babu komai. Ya faɗa tare da ficewa daga falon. Yana fita ita kuma ta shiga kicin, dama suna da kayan ciki, sai ta yi mata farfesun kayan ciki, ta yi mata fatan wake, ta juya a sabbin kulolinta, ta jera su a cikin kwando, ta haɗa kayan shayi da yawa da plus ɗin ruwan zafi ta zuba a ciki don ta san dole za a buƙata. Kana ta je ɗakin ta ta ɗauko wayarta ta kira Ahmad, ta ce ta gama ya zo ya ɗauke ta, idan kuma bai da lokaci za ta hau a ta sau ta taho. Ɗan jim yayi sannan ya ce ta bari gashi nan zuwa. Babu daɗewa kuwa ya iso. Ko da ya kira ta ta fito dan bai shiga da motar ciki ba, sai ya ga ta fito da kwando shaƙe da kaya riƙe a hannunta. Da mamaki ya ce mata dama abinci kika dawo kika yi? Bata yi masa magana ba sai murmushi kawai da ta yi. Ta buɗe gidan baya ta saka kayan sannan ta shiga gaba ta zauna. Suna tafiya babu wanda ya yi wani magana sai da suka zo asibitin ta buɗe motar za ta fita sai ya kalle ta ya ce na gode sosai. Ta ce godiyar ta menene? Kawai sai ya yi murmushi bai ce mata komai ba. Ta buɗe murfin motar ta fita da kwandon abincin, shi ma ya fita. Yana gaba tana bin sa a baya har zuwa ɗakin da Abida take. Ko da suka shiga sun iske har da su Abba a ɗakin da kawu Maude da Anti Naja'atu da kaka. Kaka na ɗauke da yarinyar, ita kuma Abida tana zaune har ma ta canja kaya cikin kayan da Ahmad ɗin ya kawo mata. Samiha ta shigo da kwandon abincin ta ajiye. Lokacin Anti Nabila ta koma gida za ta yi abinci. Anti Najuwa da Umma kuma suna nan. Umma ta ce Allah sarki, ga ma Samiha ta yi abincin ta kawo. San da ƙoƙari kin ji? Allah ya saka miki da alkhairi. Samiha ta yi murmushi bata ce komai ba. Nan aka zuba wa Abida farfesun kayan cikin. Ta ci sosai, sannan aka sa mata har da fatan waken shi ma kuma ta ci. Suna nan asibitin har dare, duk da ita dai Abida bata saki jiki ba, amma dai idan tana kan Samiha da Ahmad, duk wani motsin su tana kallo. Kishin sa duk ya cika mata zuciya, amma ba ta da yadda za ta yi. Sai zuwa can dare sannan suka yi shirin tafiya. Kawu Maude ya ɗauki sa Anti Naja'atu da kaka suka wuce. Sai Ahmad suka yi sallama da Abida da su Umma, domin Umma ta ce za ta kwana da Abida. Anti Nabila kuma da Anti Najuwa kowace mijinta ya zo ya tafi da ita. Suna musu sallama kawai suka fice suka bar Umma da Abba nan asibitin. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.